Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so zan ɗan yi wani tsokaci game da wannan makarancin Alkur'ani Al'afasi, wanda na ga ake ɗan cece-kuce a kansa game da ƙadiyan ƙasar Amerika da ƙasar Iran. Ku ɗan buɗe kunnen ku ku saurare ni da kyau game da wannan ƙadiyan. Al'afasi mawaƙi ne kuma menene sunan shi, malami ne kuma makarancin Alkur'ani. Ma'ana na ce mawaƙi ba ina da mawaƙa irin mawaƙa irin na Larabawan nan, kuma waƙoƙinsa yana ƙoƙarin kiyaye ƙa'idojin shari'a a cikinsu, kuma shi ne wata waƙa mai suna Laisal Garibu, Laisal Garibu, Laisal Garib, Laisal Garibu Shabi wal Yamani. To wannan waƙa ta akan mutuwa ya yi ta, kuma waƙar nan ta shiga al'umma kuma ta kaɗa imanin mutane sosai, kuma waƙoƙin suna daga cikin waƙoƙi da suka yi tasiri wajen mayar da mutane zuwa ga Allah da kuma tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi dai Al'afasi, a cikin wani tarihi da na karanta, ya yi Jami'atul Madina, kuma dalilin yawan, wasu sun ce dalilin yawan waƙe-waƙe da yake dinda ka san Imam Shafi yana cewa walaula shi'ir bil ulama yuzri lakuntu al-yawm ash'aru min Labidi. Imam Shafi ya ce ba don yawan waƙa yana ɗan zubar da ƙiman malanta ba, so da na fi Labidu waƙa a yau, in ji Imam Shafi. Wannan abin ya sa ya ɗan sami kyara a Jami'atul Madina, har ya kamar ya zama mai ake cewa drop out, ya koma Misra ya je gashi, kuma daga ƙarshe sai Allah ya ɗaukaka shi ta hanyar waƙe-waƙensa, kuma makarancin Alkur'ani, yana da complete Qur'an a Play Store. To me ya faru da shi? Shi da Al'afasi ya yi wani rubutu wanda ni kaina abin ya dame ni, kuma dole ce ma ta sa zan magana a kanta, kuma saboda ban ji daɗi, ba na jin daɗi ina kallon mutane masu ƙima irin wa'innan su dinga kutsa wasu al'amura da suke kama da munafinci. Me yasa nake wannan magana? Abin da yasa nake wannan magana shine kadiyar Iran da Amerika, wanda dole ko ka ƙi Allah, dole idan har baka tsaya a bayan Iran ba, to ƙarshe fa dole ka tsaya a bayan wa? Yahudawa. To wannan kuma tsayawa a bayan Yahudawa wani abu ne mai kyau, mazmum, wani abu ne wanda zai iya kai ka zuwa ga babin munafinci. To wani rubutu da yayi, rubutun gaskiya yana da matuƙar ban takaici. Ku yi haƙuri, na ga ko zan iya ganin rubutun ta nan da yayi. Allah ya sa ina gan shi sai na karanta mana shi abin da shi Al'afasi ya faɗa. Cewa shi Afasi ƙarara, yau ga rubutun nan. Afasi ƙarara ya fito ya nuna yana goyon bayan Amerika akan Iran. Ga abin da yake faɗa, ya ce White House sai ce "President Trump will open the gate of hell on Iran." Wannan shine rubutun da Al'afasi ya yi a shafinsa, kuma wannan shafi nashi ne, official shafi nashi ne, domin ga alama na tick, wanda ya sa maganan nan da ta yi, wanda Quran.com ta cire ƙira'arsa ta mai da shi ƙasa-ƙasa saboda wannan magana da ya adda game da Trump, sai ta mai da ƙira'ar shi ƙasa, ta sauke ƙira'ar shi a Play Store, ta mai da shi ƙasa, irin in ma za ka neme shi sai dai kan da yana daga cikin top ƙira'o'i da ake da su wa'inda ake in kai searching za ka gansu a Play Store a Quran.com. Wannan magana da ya sai ta fusata wa'inda suke da wannan mauƙi ɗin, sai ya zama na cewa an mai da shi menene, an mai da shi can ƙasa. Ku yi haƙuri, wannan magana ina so zan ƙara faɗaɗa shi an jima in Allah ya kai mu a wajen karatu insha Allah ta'ala. Amma dai wannan nakan ɗan ina so in ɗan nusar da mutane ne. Wallahi Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu ya sa ku kasa yi musu adalci. Allah ya ce ku yi adalci domin shi wannan adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Shine kiran da nake wa 'yan uwa Ahlus sunna. Idan Allah ya kai mu zuwa anjima insha Allah ta'ala zan ƙara faɗaɗa wasu abubuwa akan wannan ƙadiyya. Zan fada da wasu abubuwa saboda ban so in ci kuma lokaci ya ƙure, ban so in cika mu da surutu, amma ina ga abin zai fi mana kyau a karatunmu ku bibiye karatunmu an jima za mu yi cikakken darasi ko mu cikakken sharhi game da wani darasi muke ƙara ɗauka game da faɗan Iran da Amerika. Amma mu ba masu bautan malaman sunna ba ne, ba masu bautan shugabannin ƙasar Larabawa ne, mu masu bautan Allah ne. Sannan Qur'anin Allah ya bar mana da sunna, bai bar mana wasu mutane a matsayin sai sun faɗa abin da yake da na ra'ayin sannan mu saba Alƙur'ani da sunna ba. Ko shakka babu mun maƙiya Shi'a ne, ba ma son Shi'a, but amma hakan ba zai hana wani abin ya taso kai musu adalci ba. Yau wallahi ko wata ƙasa ce masu bautan wuta a zalunce su, ko ƙasa ce masu bautan gumaka, kaga ba masu da addini ko, wallahi tallahi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bi kadin zaluncin nan. Bari a ce ƙasa ce wacce take akwai population na musulmi a cikinta, cikin Shi'a, Ahlus Sunna da sauransu. To amma abin mamaki sai ka zo ka ga mutum, kai ka ɗauka ce ma Iran ɗin ne ta kai hari. Mutum ko da Iran misali ta ɗauka ta kai hari, na rantsi da Allah ba za mu goyi bayan Amerika akan Iran ba, ko da Iran ne ta fara kai tsokalar su. Bare kuma a ce ita aka tsokala, wa hum bada'ukum awwala marra. Wato jawabin ban so in taƙaice su ne anan, na fi so in faɗaɗa su. Kuma ku bi mu zuwa anjima insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya amfanar da mu, ya karɓa ayyukanmu, kuma Allah ya raba mu da munafinci. Allah ka raba mu da kuma sauka daga shoulder bayan muna kan tafarkin gaskiya. Zai zama abin da muke zargin wasu da shi, zai zama mu muke aikata shi. Kaga wannan tilka idan kismatun diza ya zama wani rabo ne na zalunci. So a taƙaice zan ɗan takaita a nan, kuma in Allah yadda za mu duba mu ga yadda za mu mayar da martani kan abin, kuma mai maganan da ta dace akan wannan kadiya insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Jama'a, insha Allah ta'ala, kamar yadda muke sanarwa a kullum, ayyukanmu na makaranta, makarantar da muke so mu gida ta haddan Qur'ani tana nan ana ci gaba da aiki. Gobe za a ci gaba da aiki, kuma muna buƙatan ƙarin blocks da siminti. Alhamdulillah, wasu sun tuttura kuɗi, amma wannan kuɗi ba zai, muna buƙatan blocks wajen guda 1000 domin a ɗaga wannan foundation ya kai matakin da za a yi ɗinkin ɗin farko, a ci gaba da ɗora gini ya kai linta. To ba za mu ƙayyade bulan da muke buƙata ba, tunda gini za a yi ta yi. Kawai dai abin da muke so, ka ba da gudunmuwanka wanda zai zama sadaka jariya ce, ko da bayan ka mutu zai amfane ka. Idan ka san wani wanda zai ba da gudunmuwa, ka yi tura mashi wannan bidiyo ɗin da yake gaba, za ka ga jawabin da nake a wajen. To gobe an gama casting, za a ɗora bulo, za a ci gaba da gini. To muna fatan akwai bawan Allah da ya siya mana generator, don muna zuwa mu je mu ringa hayan generator. Gobe za mu je mu cire kuɗin da ya turo a je a siya wannan sabon generator, 350,000 ya tura, kuma generator dama an ce 350,000 ne. To wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, mun tura masa buƙatar a siya mana generator, kuma ya tura kuɗin, kuma gobe za mu siyo generator sabo domin a ci gaba da wannan aikin, domin muna da borehole, wani bawan Allah shi ya gina mana borehole din domin aiki ya ci gaba. To dan Allah ku ci gaba da ba da gudunmawa domin wannan aiki ya wato ainihin ci gaba, kar ya tsaya. Ba ma son aikin ya tsaya, domin yanzu bayan wannan akwai aiki mai girma da za shi ne ɗakin ɗin sama, kuma yana cin kuɗi da yawa. Dan Allah ku ci gaba da taimaka fi sabilillah. Ga bidiyon nan a gaba insha Allah ta'ala. Yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan guri da muke ƙoƙarin samar da makaranta ta haddan Alkur'ani, kamar yadda muka fara aiki tun kafin azumi, da kuma azumi ya zo sai muka dakatar da aiki, muka ce sai bayan sallah. So gashi alhamdulillah azumi ya wuce kuma aiki ya dawo. Kamar yadda muka ce bayan sallah da sati ɗaya za mu fara aikin, to gashi cikin ikon Allah aiki ya kankama. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu an fara setting na foundation, kuma muna so za mu yi hawa ɗaya ne kamar yadda muka sha faɗa. Muna fatan alkhairi zuwa ga mutane da dama da suka bada gudunmawa domin aiki ya ci gaba, musamman mutanen Nijar. Muna muku addu'a da fatan alkhairi, kun ba da gudunmawa masu yawa, kaso mai yawa mutanen Nijar ne, da kuma mutanen mu da suke zaune a Saudiya da sauran gurare dai.
Muna fatan alkhairi, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya muku wannan ayyuka a mizani. Kamar yadda kuke gani, ana kan aiki ne, gashi nan ana ta setting up na ayyukan. Yanzu gashi an sassaka rodi, yanzu ana zuba kankare. Sannan muna ƙara addu'a zuwa ga Alhaji Salihu wanda ya samu mana da borehole, wanda za ku iya ganin ga borehole nan wanda aka samar da shi, ga kuma tanki da shi ma wasu bayan Allah suka ba da gudunmawa. Muna addu'a Allah Ta'ala ya sanya musu wannan aiki a mizani, ya yawaita mana ire-irensu, kuma muna fatan Allah Ta'ala ya ninninka mana. Duk abin da aka karanta na harafi ɗaya cikin wannan a guri na alkhairi na Alkur'ani ko hadisin manzo Allah, so kana da lada har duniya ta tashi. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama na cewa ka bar wani gurbi a rayuwarka wanda zai ba da daman ko bayan ka mutu ka dinga samun lada. Wasu sukan bar 'ya'ya na gari su musu addu'a, wasu kuma sukan bar ilimi, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa abubuwa uku ko da ka mutu zai za a ci gaba da baka ladansa. Daga ciki akwai ilimi da ka bari ka koyar. Duk wanda ya aiki da wannan ilimin kana da lada. Daga ciki akwai ayyuka na alkhairi irin wannan da ka sa hannun jarinka a ciki. Dukkanin abin da aka yi na alkhairi a ciki kana da lada. Daga ciki akwai 'ya'ya da kake bari na alkhairi wanda suka yi haddan Qur'ani, wayanda za su ci gaba da yi maka addu'a bayan ka mutu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an yi su, to zai zama ko bayan mutuwanka za a dinga baka lada. Allah Ta'ala yana faɗi cikin Suratul Yasin yake cewa wato wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce za mu rubuta abin da mutane suka gabatar da gurabin da suka bari na alkhairi, zai ci gaba da wanzuwa ko da bayan sun mutu. To da haka duk abin da ka yi na alkhairi zai ci gaba da wanzuwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna buƙatar ƙarin gudunmawa tunda hawa ɗaya ne za a yi, to kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai blocks, akwai siminti, kana da dama gwargwadon abin da Allah ya baka dama ka siya, kai kuma amfani da daman ka kafin daman ta kuɓuce. In block za ka siya mana, ka siya. In siminti ne, ka siya mana. In rodi ne, ka siya mana. Ko menene za ka iya yi da gwargwadon abin da ka samu dama. So ƙofa abu da yake har yanzu domin ba masu wannan aikin ya tsaya, muna fatan a ci gaba da taimakawa domin aikin nan ya ci gaba da kankama. Allah Ta'ala muke roƙo ya saka muku da gidan aljanna. Duk wanda ya bayar, muna fata Allah Ta'ala duk wata damuwa da yake da fama da ita, ka kare shi, ka yaye masa. Duk wani alkhairi da yake nema duniya da lahira, Allah Ta'ala ka muna roƙonka, muna tawassuli da ayyuka muna alheri, Allah Ta'ala ka sa shi da shi. Ga account number kamar haka, duk wanda yake so ya taimaka zai iya taimaka mana ta wannan account number 0009899 sai 393. Sunan bankin da sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bar maimaita: 0009899393. Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Mai yiwuwa wani yana nema ya taimaka ta fuskar Nita, wasu na so su wasu Nita suke so su ba da gudunmawansu. To duk wanda yake so ya tura mana ta Nita zai iya neman mu ta lambar mu ta WhatsApp, ko kuma yana neman ƙarin jawabi shine 090 31 69 24 24. Wannan in kai min magana ta WhatsApp zaka same ni 24 hours insha Allah Ta'ala, domin ko ƙarin jawabi ko kuma kana so ka tura ta Nita, domin akwai wanda su Nita suke amfani da shi. In kuma kana neman magana da mu ne kai tsaye, za ka iya neman ta hanyar sakataren mu Malam Muhammad Kabiru, 080662571 66862571, 08066862571. Shi kuma wancan na WhatsApp 090 nawa kenan kai tsaye, 31 69 24 24. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba da gudunmawarsa a wannan guri, Allah Ta'ala kai masa sakayya da aljanna, kamar yadda Allah ya ce innahu man yasbir man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin.
Wanda ya abu mai kyau kuma ya ji tsoron Allah ya kai ya sa ikhlasi, Allah ya ce ba zan tauye ladan ku ba. So muna fatan Allah Ta'ala ya yawaita mana masu ba da gudunmawa. Wancan borehole da aka yi, Alhaji Salu, wani mutumin Nijar, shi ya mana wannan borehole da ake samar da ruwa. Akwai bayin Allah da suke unguwar nan sukan zo su samu ruwan sha. So muna masa addu'a Ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi. Muna kuma bugaran ƙarin gudunmawa domin siyan kayayyakin aiki domin aikin kai ya tsaya ci gaba da tafiya insha Allah Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu insha Allah Ta'ala.